Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha ta mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma ga mu da shiri akan bayanin fa'idar addu'a ga jikin ɗan adam. Wato fa'idar addu'a ga jikin ɗan adam. Addu'a dai irin wacce ainihin yara suke siya suke sha, to tana da ainihin fa'ida ga jikin ɗan adam. Shine za mu kawo fa'idojinta aƙalla guda 8 a cikin wannan shiri namu. A yi sauraro lafiya. Ga su kamar haka. Na farko, ana amfani da garin ganyen addu'a a tafasa da ruwan zafi a dinga wanka da shi don magance ƙurajen fata, ƙazuwa, wato ƙunar wuta da kuma ƙaiƙayin jiki. Wato na ɗaya, ana amfani da garin ganyen addu'a a ainihin tafasa shi da ruwan zafi a dinga wanka da shi don magance ƙurajen fata, ƙazuwa, ƙunar wuta da ƙaiƙayin jiki. Na biyu, ana amfani da ganyen addu'a gurin magance cutar fitsari, wato fitsarin jini. Wato idan mutum yana fama da cutar fitsarin jini, to ana iya amfani da ganyen addu'a wurin magance cutar fitsarin jinin. Na uku, ana dafa ɓawon itacen addu'a a dinga shan ruwan domin maganin cutar kuturta. Wato ana dafa ɓawon, na uku shine ana dafa ɓawon itacen addu'a a dinga shan ruwan domin magance cutar kuturta. Na huɗu, ana amfani da garin ƙwallon addu'a, wato ƙwallon shi a daka shi a sami garinsa cokali ɗaya a cikin kunun gero a dinga sha a kan lokaci, yana maganin tsutsar ciki. Wato ana amfani da garin ƙwallon addu'a cokali ɗaya a cikin garin, wato a cikin kunun gero a dinga sha a kan lokaci, yana maganin tsutsar ciki. Na biyar, ana amfani da ainihin ana shan ruwan ganyen addu'a idan ana fama, wato idan an dafa, hakan yana yin maganin ciwon gudawa. Na biyar, ana shan ruwan ganyen addu'a idan an dafa don maganin ciwon gudawa. Na shida, ana amfani da garin ƙwallon addu'a wurin maganin cutar asma. Na shida, ana amfani da garin ƙwallon addu'a gurin maganin cutar asma. Idan aka ainihin dafa ƙwallon a tafasa ƙaramin cokali guda 3 a dinga sha. Wato idan aka daka ƙwallon sai a tafasa shi sai a rinka shan cokali 3 a kodayaushe a kowace rana. Na bakwai, ana yin kunun addu'a ana sha ga mai yawan amai da tashin zuciya. Na bakwai, ana yin kunun addu'a ana sha ga mai yawan amai da tashin zuciya. Sannan ana amfani da kunun wurin maganin hawan jini. Wato ana iya amfani da kunun addu'a wajen magance hawan jini da yardar Allah. Sannan na takwas, mace mai shayarwa za ta iya amfani da garin ganyen addu'a a cikin kunun gero domin tsaftace jininta da ainihin cikinta. Sannan za ta samu isasshen ainihin ruwan nono ga jaririnta. Na takwas, mace mai shawara za ta iya amfani da garin ganyen addu'a a cikin kunun gero domin tsaftace jininta. Wato mace mai shayarwa, ba mai shawara, mace mai shayarwa za ta iya amfani da garin ganyen addu'a a cikin kunun gero domin tsaftace jininta da cikinta. Sannan za ta samu isasshen nono ga jaririnta. To a taƙaice masu sauraro, wannan su ne ainihin sirrika guda 8 da ainihin addu'a take ɗauke da shi ga jikin ɗan adam. Da fatan za a rinka jarrabawa, Allah ya sa mu dace. Daga wannan tasha ta mai suna Komai da Ruwanka MMY, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Wassalam, ku huta lafiya, muna muku fatan alkhairi.